Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba, muna faɗa cewa ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin a samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka. Haka ma ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu, ta ma za a iya sacin a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan tashoshin gaba ɗayansu. To gashi Allah ya dawo da mu bayan sallah, kamar yadda muka tafi hutun sallah, a lokacin da aka tafi hutun azumi kenan, mun tsaye da program da yawa ba abin da aka bada muhimmanci a kansa ba na tafsirai da sauransu. To a yau Allah ya kawo mu darasi na farko, shiri na farko a bayan sallah kenan. Kamar yadda muka saba, bayan Allah suka kawo mana ziyara a wannan tasha, to a yau ma Allah ya sake azurta mu da baƙi wanda za su dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya. A yau ma a tare da ni akwai Malam
Sani Yahaya.
Malam Sani Yahaya, muna maka fatan alkhairi da kuma barka da zuwa. Zan so ka yi wa masu kallon mu a salama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Da fatan za ku ji daɗin kallon mu, sannan za ku yi mana like, ku yi mana comment, ku yi sharing.
Masha Allah. Muna maka barka da zuwa, barka da zuwa a daidai wannan. To masha Allah, Malam Sani Yahaya, ga ka a Ansaru Da'awatis Sunna a wannan rana mai albarka. Kamar yadda al'adar shirin take, idan mutum ya zo a karan farko, kafin mu shiga cikin shirin, mukan ce gabatar mana da kansa tun daga sunansa, shekaru, unguwa, karatu da aka yi na addini da na kuma boko shi ma. Za mu so kai ma a daidai wannan lokaci za ka gabatar mana da kanka a taƙaice, daga nan kuma sai mu ɗora shirin insha Allah.
Sunana Sani Yahaya, a Kano, a unguwar Rijiyar Zaki, layin Gidan Tsamiya.
Na.
Ina muku barka da shigowa cikin wannan shiri na a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna. Baya ga haka, ina muku barka da dawowa bayan sallah. Yau muna ranar Juma'a kenan. Uku biyu kenan ga wata, biyu ga sallah kenan yau. Na yi makaranta wannan firamare dai na fara a Rijiyar Zaki, wannan primary school. Bayan haka na yi comment a ciki, kuma na tafi GSS Rijiyar Zaki. Yanzu muna JS2, SS2.
Na.
Sannan Islamiyya kuma ta farko dai na yi wannan.
Ya sunanta ko Tsami Gaye sunanta?
A ba Tsami Gaya ba.
Eh, ɗan ƙaura?
Ƙaura.
Eh, to shi ce ba ka so ka ce ɗan ƙaura?
Eh mana.
Ya sunanta, Madinatul Ilm ko?
Eh, to daga baya kuma sai na koma Huddadun Nabi.
To.
Yanzu dai a boko muna SS2. Ita kuma Islamiyya yanzu muna aji 4.
To masha Allah, na sakandare, babbar sakandare kenan ko?
Eh.
Wanda shine abin nan tarihinka a taƙaice ko?
Eh.
To kamar yadda al'adar shirin take, bayan mun ji takaitaccen tarihinka a taƙaice, duk da baka gaya mana shekarunka ba, in aka na dawo da tambayar da zan maka sai ka faɗa adadin shekarunka a daidai wannan lokaci. Tambayar da zan ma a daidai wannan lokaci ta farko shine, ka gabatar da karatu na addini da na boko, wani ƙalubale da ka fuskanta ko cikas lokacin karatu, muna za mu so ka ba mu guda ɗaiɗai a kowane ɓangare, ɓangaren boko da ɓangaren addini, karatun addini.
Shekaru na 16.
Na.
Zan shiga ta 17.
Na.
Ƙalubalen da na fara fuskanta a boko shine, ba zan manta farkon shigowa ta sakandare ba, sai da malamin wannan ɗinmu dai bayis ɗin mai tambaye ni zan iya, na ce zan iya. Ita da tambaya ta ne zan iya, na ce zan iya. To a lokacin akwai waɗanda na sani, waɗanda suka zauce suka kalle ni suka kama dariya. Ice in daina daka ta tasu, suna kallon abun kamar wasa. To yanzu ga su su ne a baya, ni ne a gaba, na yi gaba. To shine sai kwanaki kafin a hutun nan dai yake cewa ka gani, dama ina gaya maka su da suke dariyar, yanzu ga su nan su ne ba duk jarabawa. A mafi akasarin jarabawa na tun da na fara jarabawa ban taɓa wuce ta 10 ba.
Yanzu kuma sai dai yanzu tara takwas, su kuma gaba ɗayan su ne suke zuwa ƙarshen aji.
To masha Allah.
Yanzu duk cikin su bana dai ina tunanin wani zai shigo SS1. Amma yanzu ina Eh.
Ɓangaren boko kenan wannan? To Islamiyya.
Islamiyya kuma farkon sanda zan shiga Islamiyya, da dai ina ganin kamar abin kamar wasa ne da zan shiga. Ana cewa zan je, ina ganin kamar dai ba zan iya ba. Sai na ga da gaske zan iya. Yanzu gashi nan Allah alhamdulillah har na tafi aji 4. Tun daga ƙaramin aji, tun ban fara daga aji 1 ba. Tun kafin alifin bawan, tun ina zuwa wani sa'in ina zuwa ma ina laɓewa. Tun ina zuwa ina ɓuya.
Kai ma ka ɓuya kenan.
Amma yanzu da Allah ya taimake ni na daina. Yanzu har so nake ma yanzu hutun nan da aka yi na azumi. Yanzu har Allah Allah nake a koma, ji nake kamar gobe a koma wallahi.
To masha Allah, masha Allah. Masha Allah, tambaya ta gaba da zamu yi maka a daidai wannan lokacin Malam Sani Yahaya shine ɓangaren abin da yake faranta maka rai a rayuwa wanda aka yi maka shi yake faranta maka rai, da kuma tambaya ta gaba dai a tare da ita wanda yake bakanta maka rai. Kaga tambaya guda biyu kenan, da wanda yake faranta maka da wanda yake bakanta maka.
Babban abin da ke faranta min rai a rayuwata shi da ko da yaushe na ga gidanmu ba a ɓacin rai. Ko da yaushe na ga gidanmu cikin farin ciki. Shine abin da yake faranta min rai. Abin da yake bakanta min rai kuma shine ko da yaushe in ga ana ɓacin rai a gidanmu. Amma baya ga haka, duk da ma dai ɓacin ran ba ko da yaushe ake, amma ni ban na son kawai na ga gidanmu na shigo ko irin na fita na je na kwanta na da sai in ga gidan shiru. Sai in tambaya sai a ƙi bani amsa.
Ba walwala.
Eh, to shine abin da yake ɓata min rai. Ko kuma wani sa'in in tashi da wuri in ga ban gaisar da kowa a gidan ba, duk in ga an fita. To abin nan yana ɓata min rai, amma tunda azumin nan ya kama ban ga an yi haka ba. To abin ya faranta min rai gaskiya, tunda azumin nan ya kama a gidanmu dai ban yi baƙin ciki ba.
To masha Allah.
Kullum ina cikin farin
Masha Allah. Tambaya ta gaba a daidai wannan lokaci za mu tambaye ka shine ɓangaren abincin da ka fi so a rayuwa wanda aka baka shi ya fi burge ka, shine mafi jin daɗinka a cikin abinci, za mu so ka gaya mana a daidai wannan lokaci.
Babban abincin da ya fi burge ni shine shinkafa da wake.
To.
Shine abin da ya fi burge ni.
Ai shinkafa da wake wannan mai to?
Har ni ko da wani mai tana mun. Amma kawai ni dai in ganta da wake an saka salak a gefe, to abin nan yana burge ni.
Ga salak, ga tumatir, ga albasa,
Ga salak, ga tumatir, duk wannan abin yana burge ni.
Eh, shine mafi burgewa ka a cikin abinci.
Shine wallahi. Na gabansa kuma shine dan wake. Duk da na ga wasu dan wake wasu ga an saka lemon tsami.
Au.
Ni ban san me yake burge su a lemon tsamin nan ba, amma ni dai kawai ni dai dan wake kawai da mai da yaji shi yana burge ni, amma da manja ya fi Wallahi ya fi burge ni wannan.
Shine sakan food ɗinka. To masha Allah. To Malam Sani Yahaya, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci a daidai wannan lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka wannan muke tattauna da Malam Sani Yahaya. Kafin mu ɗora shirin za mu girmama ka Malam Sani Yahaya da takarda award ta girmamawa saboda jin daɗin kawo ziyara a wannan tasha mai albarka. Insha Allah daga nan kuma sai mu ɗora shirin. Ga takardar na kamar yadda ake gani. To masha Allah, Malam Sani, an baka takarda ta award ta girmamawa a daidai wannan lokaci. Ban san a wane farin ciki za ka nuna ba da baka wannan takarda a daidai wannan lokaci.
Gaskiya na yi farin ciki sosai da aka bani wannan takarda ta girmamawa. Kuma ina ƙara miƙa godiya ga wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin ciki, ina godiya matuƙa. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna, Allah ya sa su fi haka.
To masha Allah, muna godiya. To yanzu dan tambayar da zan maka a daidai wannan lokaci shine wannan tasha mai albarka tana gabatar da shirye-shirye kala-kala wanda ba sai na lissafa maka su ba.
Ko za ka iya tuna shiri guda ɗaya wanda ka taɓa kallo ko wanda yake burge ka a cikin shirye-shiryenmu?
Babban shirin da ya fi burge ni da azumi, shirin da aka tafsirin da aka fi na masallaci.
Na'am.
Shirin yana burge ni, sannan kuma na ga shirin da aka yi a nan wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna na yara waɗanda kowa ya zo ya faɗi ra'ayinsa, sannan ya faɗi abin da yake faranta mai da bakanta mai.
To.
Da sunan makarantun da ya je da komai dai na rayuwarsa.
To masha Allah.
Wannan shirin ya burge ni sosai.
Wannan shine kenan ko? Malam Sani Yahaya, gaba ta ƙarshe da za mu sallama da kai shine za ka ba wa matasa shawara ire-irenka da wanda suke kamar ka ko wanda suka fi ka, shawarar da za su riƙe da ita a rayuwa su yi aiki da ita. Sannan sai ka gaisar da mutum guda biyu zuwa uku wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci. Kaga abu biyu za ka kenan ko?
Shawarar da zan ba matasa shine waɗanda suka girma yanzu da suna ganin sun fi ƙarfin karatu, to karatu baya girma. Kuma mutum baya taɓa girma.
Ba a girma da karatu kenan.
Ba a girma da karatu. Mutum duk girmansa, komai tsufansa, duk furfurar da zai bai girma da karatu ba. Duk girman mutum yana da kyau ya koma karatu, ko kayi karatun, karatu baya kaɗan kuma baya yawa. Komai girman karatu karatu ne, kuma komai ƙanƙantar karatu karatu ne. Sannan ina gaida mutane uku. Ina gaida mutane wanda zan gaisa, akwai iyayena, babana da babata da kuma abokaina. Duk ina musu sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina musu gaisuwa, kuma ina musu barka da sallah.
Ba za ka kama sunan wasu ba? Eh, wanda suke ganin ka? A dunkule dai shikenan?
Eh, a dunkule.
To shikenan, muna godiya Malam Sani. To masha Allah, Malam Sani Yahaya, muna godiya da wannan tattauna da aka yi da kai a wannan rana mai albarka. Na muka kawo ƙarshen tattauna da kai, da fatan za a koma gida lafiya. Muna godiya, a gaida 'yan uwa da abokan arziki. Za mu so bako na gaba shi ma sai ya shigo a daidai wannan lokaci. A gaida gida. To masha Allah, ga ɗaya bakon na biyu shi ma ya shigo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ma'ana Malam Khalifa Abubakar kenan. Malam Khalifa Abubakar, a barka da zuwa Ansaru Da'awatis Sunna. Muna maka fatan alkhairi. Zan so a farko ka yi wa mutane, ma'ana masu kallon mu, sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kuwa barka da yamma, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana.
Amin, masha Allah. Malam Khalifa Abubakar, barka da zuwa Ansaru Da'awatis Sunna. Kamar yadda al'adar shirin take, ga wanda ya zo kafin mu shiga cikin shirin, yakan gabatar mana da tarihin rayuwarsa tun daga sunansa, shekaru, matakin karatu da aka yi na addini da na boko da kuma unguwa da sauransu dai, tarihin rayuwa a taƙaice. Za mu so kai ma a daidai wannan lokaci sai ka gabatar mana da kanka.
Yawa, kamar da ya tauka, ni sunana Khalifa Abubakar. Ina zaune ne a nan unguwar Rijiyar Zaki, na wajen layin gidan ƙasa. To daman na yi makaranta a FC Staff Secondary School, inda na gama yanzu this year insha Allahu nan da sati ɗaya.
A can kai firamare aka
Eh, a nan na yi firamare, sannan kuma na zo Brilliant, na fara firamare 1, 2, 3, sannan kuma na koma can. Da na koma can na yi firamare 4 da 5 a can na gama, sannan kuma na yi secondary ma a can. Yanzu na gama duka secondary, insha Allahu nan da sati ɗaya za mu yi JAMB. Sannan kuma in mun tsallake shi kenan. Sai mu samu makarantar da in Allah ya yarda za mu ɗora.
To masha Allah. Za a ɗora. Eh, to ɓangaren Islamiyya.
Sannan kuma Islamiyya nan na yi Madrasar Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, wacce aka fi sani da Tsami Gaye.
Sai ka faɗi suna. To.
To ni dama a nan muna aji huɗu yanzu insha Allah, mu ne dai manya yanzu a makarantar.
Ok, babban aji kenan.
Wanda Mu ne sauka insha Allah nan da shekara ɗaya ko dai lokacin da Allah ya insha Allah.
Eh, to Allah ya kai mu. To masha Allah, wannan shine tarihin ka a taƙaice, Malam Khalifa Abubakar. Kamar yadda al'adar shirin take, bayan mutum ya gabatar da kansa za mu masa tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko a daidai wannan lokaci shine a ɓangaren abin da yake na ƙalubale da ka fuskanta a lokacin karatunka na addini da na boko, za mu so ka ba mu ƙalubale guda ɗaya a kowane ɓangare.
Yawwa, kamar dai da ya ce za mu bayani a ɓangaren Islamiyya, bara mu fara ta nan ta ɓangaren addini. Gaskiya muna karatu akan wani ɗan ƙaramin ƙalubale sai a ce wai dawowa baya aji, misali mutum ya yi gaba kuma sai ya dawo baya. Dan da tuni ina jin wajen shekarar mu ɗaya ko biyu da yin sauka, amma kuma ka je gaba a dawo da kai baya, ka gaba a dawo da kai baya.
To me yake sa ake muku haka?
Akwai wataran misali mutum wai Ai ko karatu mutum irin an ga karatun shi bai zauna ba ko kuma mutum bai yi stable ba, sai kuma a ce za a dawo da shi baya.
To kaga an taimake ku kenan. Za a ba ku wuce ne ba ku iya ba? Ai ba zai yi ba ko?
To shine daman wannan.
Eh, to shine ɓangaren Islamiyya.
Islamiyya. Shi kuma ɓangaren boko gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda wani abun ma in ya wuce wani kuma kana nan da shi ya taba ka manta ba.
To ɗaya za ka ba mu dai kawai ai.
To dai a ɓangaren boko a ba manta ba akwai lokacin da muka je makaranta, to in mutum misali wai bayan an fita irin bayan an zo, to mutum yana son ya wani uzurin nashi, sai a fito da shi. In ya fito ba za a tsayar da shi ba, sai kuma a zo a ce wai ai zai yi, wai sai a ce sai an horar da shi. Misali akwai malamin da shi kuma inda hakan ne ba wai ya ce zai dake ka ba, zai ce sai ka kwanta a ƙasa, kuma mun kayan makarantar mu farare ne, sai kuma ya ce sai ka yana zuba ma ruwa, kana tafiya yana zuba ma ruwa. To gaskiya wannan abun ni shine abin da ya baƙanta min rai, saboda ba sai a ce mutum ya sha, mutum ya zo ya yi wanki, sannan kuma a zo a ce ga lokacin sai kuma a ce wai ka zo ka ɓata kayanka kuma ka koma aji a gaskiya da cin rai.
Ka yi wanki, ka yi guga, ka fito a ga ka saurayi. To ai wannan da a baƙanta ma ne dama ai gobe ka kiyaye ko? Yasa ake hukunci.
Ko mutum wani uzuri ne shi, wani fitsari, wani kuma zai je ya sha ruwa ko wani abu.
Dan ka fito sai a maka wannan.
To kawai haka wallahi mun daɗe ana fama da wannan abu.
To masha Allah. To masha Allah, tambaya ta gaba a daidai wannan lokaci shine abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wanda aka yi maka shi zai faranta maka, da kuma wanda yake baƙanta maka rai a rayuwa.
Gaskiya ni babban abin da yanzu ni dai abin da yake faranta min rai yanzu, wai ko kuma abin da nake zai faranta min rai yanzu, in ga na gama na hadda Ƙur'ani insha Allah wai ta zauna ba tare da wani gyaran ba, dan abin da insha Allah yanzu nake kai kenan, abin da ya fi so kenan yanzu.
Shine abin da kake so. To masha Allah.
Shi kuma dama ni ɓangaren abin da yake faranta min yawanci in dai an yi abu in dai ba wani babba ba ne, ni gaskiya na manta da shi, don ban fiye riƙe abu ba, saboda in kana yawan riƙe abu gaskiya shi ma wannan ban fiye riƙe abin da zai baƙanta min rai ba. Ba amma dai gaskiya abin da bana so shine in ga ana faɗa ko kuma rigima wai ta da za ta taso a ce za a samu hargitsewar wani abu ko gaskiya. Shine gaskiya.
Wannan shine kenan. To masha Allah, tambayar da za mu maka a daidai wannan lokaci shine abincin da ya fi burge ka wanda aka baka shi an faranta maka kuma shine mafi jin daɗinka cikin abinci.
Gaskiya ni yanzu abincin da na fi so in ji ya faranta mun ina son shi. Allah ni dai bai wuce tuwo ba, in samu tuwo da miyar agushi ko taushe a ce da ɗan naman nan a sama. To wallahi ni ina son tuwon shinkafa ko tuwon semovita ko dai wanne ne, amma dai na fi son tuwon shinkafa.
Wane irin tuwo to? Ai tuwon kala. Oh, to. Ko na dawa ne?
A har na dawan ana ci. Ina son amma tuwon shinkafan dai ya fi kaiwa.
Eh, to masha Allah. Shine ka fi so da miyar agushi.
Da ranar da aka muna shi a sallah kamar ka in daina ci, bare ma ka samu ɗumame irin da safen nan. To ya fi kaiwa gaskiya.
A ɗumama shi.
Ya yi mana Wallahi ya fi daɗi.
A haɗa shi da miya a ɗumama shi ko? Ya ta tiriri. To masha Allah. To masha Allah, a daidai wannan lokaci za mu girmama ka da takardar award kafin mu ɗora shirin kuma insha Allah kamar yadda al'adar shirin take insha Allah. Ka ɗauka ne? To masha Allah, Malam Khalifa Abubakar, an baka takarda ta girmamawa a wannan tasha mai albarka, wani farin ciki zaka nuna a daidai wannan lokaci?
Gaskiya ina godiya da wannan award ɗin da aka ba mu, don na ga da suna da komai. Gaskiya wannan abin ya burge ni, yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni a wannan tasha. Allah ya ƙara sa ina yi wa mutane don in aka hau YouTube akwai wannan tasha za ku ganta, in kuka sa Ansar Da'awatis Sunna akwai ta, sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa insha Allah don ku dinga bibiya abin da ake. Kuma ma insha Allah za mu dinga idan mu ba daɗin kai duk wani abin da ake so a tashar da insha Allah muna nan tare, insha Allah za mu dinga bibiya.
To masha Allah. Malam Khalifa Abubakar, bayan kai mana godiya da takarda da aka baka ta award, zan so ko za ka iya tuna wani shiri namu da ka kalla a wannan tasha ko kuma wanda yake burge ka a cikin shirye-shiryenmu wanda muke gabatarwa.
To dama tashar nan ina da bibiyar ta sosai a lokacin da ake tafsiri da azumi. Ina yawan bibiyar ta kuma Irin wannan ma program ɗin ba tun yau ba ina gani ana yi, dan ina bin tashar a YouTube da daɗewa. To ni ma daman muna jiran ranar da Allah zai kawo mu mu ma mu zo.
Eh, sai kuma yau Allah ya kenan. Ga ka a zaune akan kujerar.
Wallahi to
ana gabatarwa da kai ko?
Kaga wannan abin ya burge mu. Saboda yana ɗaya daga cikin ma abin da ya burge ni yanzu na gama faɗa shi. Allah ya ƙara ɗaga tashar nan, Allah ya kawo
To masha Allah. A gaba ta ƙarshe a tare da kai wanda za mu tattauna da kai a daidai wannan lokaci shine a shawara da zaka ba matasa guda ɗaya wacce za su yi riko da ita, daga nan kuma su ka gaida mutane biyu zuwa uku wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ni yanzu shawarar da zan ba matasa da yawa shine a dage, a dage, a dage da karatun Kur'ani, don wallahi yana taimako. Don in ba ma ka tsaya kai ba magana wai ai ka girma ka wuce lokacin, ba wai ko wani. Gaskiya ka dage ko yaya ne ka samu ka yi ka karu da ilimin karatun Kur'ani, don yana taimako sosai. Akwai abin da za ka ga in dai da Kur'ani wallahi yana yi sauƙi. Misali a ce mutum ya hadda Kur'ani, sai ya ma fi jin daɗin wayansu abubuwan, hadda ma ta fi tsawo. Ko bokan mutum yake, in dai ya zage ya haddace Kur'ani, wallahi an ce ya fi fahimta sosai. Kuma ni ma na ga haka, za ka ga duk wanda ya ce ya hadda Kur'ani za ka ga abin yana zo mai, ko hadda boko ne ma in wani abu ya tashi na hadda za ka ga ya zo mai da daɗi.
Sai mutum biyu zuwa uku da za ka gaisar a daidai wannan lokaci.
To yanzu ina gaida iyayena, babana da mamanmu, sannan kuma akwai abokina Malam Usman Safiyan da kuma Abba Tukur, to su ma duk ina gaida su.
To su ne wanda za ka gaisa kenan ko? To a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen tattaunawa da kai Malam Khalifa Abubakar. Muna godiya da fatan za a koma gida lafiya, sai idan Allah ya sake kawo ka a daidai wannan. To masha Allah, ga bakon na uku shi ma a daidai wannan lokaci ya shigo, Malam Abdulrahman Tukur Ibrahim ko? Muna maka fatan alkhairi da kuma barka da zuwa Ansaru Da'awati Sunna. Malam Abdulrahman Tukur Ibrahim, barka da zuwa Ansaru Da'awati Sunna a daidai wannan lokaci. Zan so ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Ina wa masu kallon musulma ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, daidai wannan lokaci kamar yadda al'adar shirin take, idan mutum ya zo za mu so ya gabatar da kansa tun daga suna da shekaru da karatu na addini da na boko da unguwa da sauransu. Kai ma a daidai wannan lokaci za mu so sai ka gabatar mana da kanka, daga nan sai mu ɗora shirin insha Allah.
Sunana Abdulrahman Tukur Ibrahim, an haife ni ne a unguwar Ɗorayi. Unguwar Ɗorayi. Na fara makaranta na a nan Ɗorayi, kuma ina primary 2 na gama suna makaranta Rayyan Model School. Na shiga makaranta ta Islamiyya ina shekara 4, boko ma ina shekara 4. Ina primary 4 na gama da makarantar, muka dawo wannan unguwar ta Rijiyar Zaki. Yanzu gashi nan Allah ya taimake ni na gama primary school na ina secondary. Islamiyya ma na gama primary na ina secondary.
Secondary bokon aji nawa?
JS2, a Islamiyya kuma advance 1.
To masha Allah, wannan shine tarihin ka a taƙaice ko?
Eh.
To a daidai wannan lokaci bayan ka gabatar da kanka, za ka gaya mana shekarunka idan na tambaye ka tambayar da zan maka kenan. Tambaya ta farko shine ƙalubale da ka fuskanta a ɓangaren karatun boko da na addini, za mu so ka faɗa mana ko guda ɗaya ne. Hikima kuwa da ya sa muke tambaya shine masu kallon mu da sauraron mu san cewa duk wani abin da ya shafi ilimi ana samun ƙalubale, dan shi mai karatu mai kallon mu kenan ya san cewa zai iya fuskanta wani ƙalubale kamar yadda shi wane da muke tattauna da shi, shi ma fa ya fuskanci irin wannan ƙalubale. To hikima kenan.
Gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta a makaranta ta boko cewa har da na zo makaranta har dai ba zan iya rubutu ba in baka da lafiya malami ya ringa dukan ka. To wannan gaskiya ba na so. A islamiyya kuma ban san in ga wani zubin za ka yi hadda ta yi, wani zubin kuma ba za ta yi ba. Kuma saboda surutu, amma ina jin daɗi hadda na gani na iya haddata ta Alƙur'ani.
Ka ba da ita successful a makaranta kenan.
Eh, yana burge ni.
To wanda shine. To tambaya ta gaba da za mu maka a daidai wannan lokaci shine abinda yake faranta maka rai a rayuwa Wanda aka yi maka shi da kuma wanda yake bakanta maka rai a rayuwa.
Babban abin da ke faranta min rai a rayuwata shine ka bani Alƙur'ani kyauta. To wannan abin yana faranta min rai. Abin da kuma yake bakanta min rai cewa ka dake ni ba abin da na ma. To gaskiya na Hanyar zalunci wannan abin ba na so.
Ta hanyar zalunci kenan. To.
Shekaru na 13.
Ok, 13? To masha Allah. Malam Abdulrahman, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora, a dakace mu. To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan tattauna da muke da Malam Abdulrahman Tukur Ibrahim. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun ɗan ji abubuwan da ka gabatar mana. To a yanzu tambayar da zamu maka shine abincin da ya fi burge ka a rayuwa, shi za ka yi mana bayani a daidai wannan lokaci.
Gaskiya babban abin da na fi so shine wainan masa da miyar taushe da nama da ruwan sanyi. Gaskiya ina jin daɗin ta.
To, waina ta masa da wannan. To masha Allah, bayan mun ji abin da yake burge ka na abinci, za ka iya tuna shiri guda ɗaya wanda ka taɓa kallo a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna, ko kuma wanda yake burge ka?
Babban shirin da na fi so a wannan tasha ta Da'awatu Ansaru Da'awatus Sunna shine tafsirin da ake yi a Ramadan.
Ansaru Da'awatus Sunna.
Gaskiya yana burge ni sosai.
To, abin da za mu tambaye ka a daidai wannan lokaci shine, za ka ba wa, kafin in maka magana akan abin da zan gaya ma, za ka ba matasa shawara wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci, da kuma za ka gaida mutum biyu zuwa uku a daidai wannan lokaci.
Gaskiya shawarar da zan ba matasa shine su daina zaman banza. Sai dan zaman banza bai da amfani, wanda ka fita ka nemo sana'a ka halal, ko kuma ka zauna kana zaune za kuma shi kanshi Allah ya ce tashi in taimake ka. To kuma in ka zauna zaman banza za a taya Allah zai taimake ka. Mutane biyu zuwa uku da zan gaisa su ne gaskiya iyayena, abokanaina da kuma 'yan uwana, su ne waɗanda zan iya gaishewa, sai kuma kai malam, kuma ina gaishe da kai sosai.
To masha Allah, ina godiya. To masha Allah Malam Abdulrahman, abu na ƙarshe da zamu yi sannan mai salama da kai shine zamu baka takarda ta award ta girmamawa, duba da jin daɗin shigowa wannan shiri da kuma kawo ziyara a wannan tasha mai albarka. Zamu baka a daidai wannan lokaci. Ka ɗauka? Malam Abdulrahman Tukur Ibrahim, an baka takarda ta award ta girmamawa. Wane farin ciki za ka nuna a daidai wannan lokaci? Daga nan kuma sai mu yi sallama da kai a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan award da aka bani. Ina matuƙar farin ciki, ina matuƙar farin ciki sosai da shi.
To wannan shine?
Eh, kuma na gode.
To masha Allah, da fatan za a koma gida lafiya. Allah ya kiyaye. Masha Allah, ga ɗaya bakon ya shigo a daidai wannan lokaci. Ma'ana Malam Ibrahim Tukur Ibrahim, shi ma ya shigo Ansaru Da'awatus Sunna a daidai wannan lokaci. Muna maka maraba da barka da zuwa. To Malam Ibrahim Tukur Ibrahim, zan so ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kamar yadda al'adar shirin take, duk wanda ya zo a farko zai gabatar da kansa tun daga suna da shekaru da kuma matakin karatu da aka yi na addini da na boko da kuma inda yake zaune. Insha Allah kai ma a daidai wannan lokaci za mu buƙaci hakan daga gare ka.
Sunana Ibrahim Tukur Ibrahim, an haife ni a garin Kano. An haife ni a garin Kano, Rijiyar Zaki. To yanzu a makaranta, sunan makarantar mu Kwantau Science Academy ta boko. Daga nan na yi nursery, primary, yanzu ina SS2. Ta Islamiyya kuma sunanta Zainab Memorial. Yanzu ina to aji biyu.
Wannan shine tarihin a taƙaice?
Na'am.
Masha Allah, bayan mun ji tarihinka, duk da kuna mantuwar abu guda ɗaya na shekaru kenan, za mu so ka gaya mana in ne maka tambaya ƙalubalen da ka fuskanta a ɓangaren karatun addini da na boko, ko guda ɗaya ne sai ka gaya mana.
Shekara ta 16, ƙalubalen da na fuskanta a Islamiyya shine in je Islamiyya na shiga aji na ga ba wanda ya zo sai ni kaɗai. To wannan yana baƙanta min rai. A boko kuma na je makaranta a fito break na siya abinci in ga bai ishe ni ba. Shi ma wannan yana baƙanta min rai don ba zan iya karatu ba in ban ƙoshi ba.
To masha Allah. To tambaya ta gaba a daidai wannan lokaci shine a ɓangaren abincin da ka fi so a rayuwa wanda aka baka shi an faranta maka rai.
Abincin da na fi so a rayuwata shine in ga an yi shinkafa da miya da kaza da lemo mai sanyi. Yana faranta min rai.
Kaza ba shinkafa zalla?
Da miya.
To, a zalla ba wake ba wake?
A ba zallata.
To masha Allah. To sai tambaya ta gaba, wani a shiri namu da ka taɓa kallo a wannan tasha mai albarka za ka iya tuna shi wanda ka gan shi directly a wannan tasha?
Shirin da na kalla shine na tafsiri da ake yi a masallacin gidan ƙasa. Shi wannan yana burge ni in na kalle shi.
To masha Allah. A daidai wannan lokaci kafin mu ɗora zan baka takarda ta girmamawa award kenan saboda farin cikin zuwa ziyara wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna. To masha Allah, ga takardar nan kamar yadda ake gani, suna da komai da komai da kwanan wata da bayanukan da ya tasha, insha Allah sai a tafi da ita gida. To an baka takarda ta award a wannan tasha mai albarka, wani farin ciki za ka nuna dalilin baka wannan takarda?
Ina farin ciki sosai 100% da aka ban wannan takarda. Allah ya ƙara girmama wannan tashar, Allah ya ɗaukaka ta gaba.
To masha Allah. Gaba ta ƙarshe a tare da kai Malam Ibrahim Tukuru Ibrahim shine za ka ba wa matasanmu shawara guda ɗaya wanda za su yi riƙo da ita su yi aiki da ita. Daga nan kuma sai ka gaisar da mutum biyu zuwa uku insha Allah.
Ina ba matasa shawara akan zaman banza domin shi yake iya haifar da duka laifukan da ake yi. Shi yasa nake ba su shawara su nemi aikin yi ko ya yake ƙarami. Su riƙo da shi insha Allah, Allah zai buɗa musu. Sannan ina gaishe da iyayena da kuma 'yan uwana da abokan arziki gaba ɗaya.
To masha Allah, wannan su ne zaman da za ka gaisa. Muna godiya da fatan za a koma gida lafiya insha Allah. To masha Allah, ga ɗaya baƙon shi ma ya shigo a daidai wannan lokaci, tun da dama bakin suna da yawa, suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Muna maka maraba da barka da zuwa Malam Adnan Abdullahi Shanono, a barka da zuwa Ansaru Da'awatus Sunna. Malam Adnan Abdullahi, ga ka Ansaru Da'awatus Sunna, zan so ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Adnan Abdullahi, ga ka Ansaru Da'awatus Sunna, kamar yadda al'adar shirin take, idan mutum ya zo zai gabatar da kansa tun daga suna da shekaru da karatun da ya na addini da na boko da kuma unguwar da yake da shekaru dai da sauransu dai zai gabatar mana. Kai ma a daidai wannan lokaci za a gabatar mana insha Allah.
Ni sunana Adnan Abdullahi Adam Shanono, amma mafi yawancin mutane sun fi sani na da Shanono. Na yi makaranta ta Abu Hanifa tun daga nursery har zuwa har na kammala. Na yi Islamiyya a nan Rijiyar Zaki Usman bin Affan. Shekara ta 14.
A daidai wannan lokaci? To masha Allah, bayan ka gabatar mana da kanka, za mu biyo tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko shine ƙalubale ko cikas da ka fuskanta a karatu na ɓangaren addini da na boko, shine na zamani. Za mu so ko guda ɗaya ka gaya mana a kowane ɓangare.
Gaskiya wato ni cikas ɗin da na samu a ɓangaren karatuna, ina yin karatu ina bal. Wani lokacin in na je bal kaga ba zan samu na yi karatuna ba. Gaskiya shine wannan ɗin da na cikas ɗin da na samu a ɓangaren na karatuna.
Na wanne yake nan, boko?
Na boko da na Islamiyya.
Duka?
Ne kalubalen a dunkule. To za mu maka tambaya, amma kafin mu maka tambaya wacce za mu maka a daidai wannan lokaci, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗaura wannan shiri mai albarka wanda muke tattauna da Malam Adnan Abdullahi Shu'aib ko? Abdullahi Adam ne na uku? Adam Shanunu ko? To mun dawo a daidai wannan lokaci, za mu ɗora tambayoyi kamar haka. Tambaya ta da zan maka yanzu shine abincin da ya fi burge ka a rayuwa, wanda aka baka shi zai faranta maka kuma za ka ji daɗi sosai.
Gaskiya ni dai abincin da na fi so shine ɗan wake, musamman na dawo daga makaranta na ga an yi shi.
Wane irin ɗan wake? Ɗan waken kala kala.
Ɗan wake na fulawa da na wannan na garin rogo.
Duk yana ma?
Gaskiya yana burge.
Farin mai ko ja?
Duka.
To
kowanne na samu gaskiya yana mun daɗi.
To a daidai wannan lokaci akwai tambayar da zan maka shine shirye-shiryenmu da muke gabatarwa na Ansaru Da'awatis Sunna. Ban sani ba ko ka taɓa ganin guda ɗaya. Daga nan in muka dawo in ka gaya mana sai mu baka award kuma insha Allah. Wanda shiri ne yake burge ka a cikin tashan?
Gaskiya shirin da yake burge ni tafsiri da ake yi a masallacin gidan ƙasa.
To.
Tafsirin nan gaskiya yana burge ni saboda mafi yawanci da Ramadan da ni da abokaina muna tsayawa mu saurara.
To masha Allah. To za mu baka takardar girmamawa a daidai wannan lokaci ta award kenan saboda farin cikin ziyara da ka kawo a wannan tasha mai albarka, domin kuma a tafi da ita insha Allah. To ga takardar nan kamar yadda ake gani insha Allah ta wannan girmamawa da aka baka a wannan tasha mai albarka, sai a tafi da ita gida insha Allah. An baka takarda ta girmama a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Ansaru Da'awati Sunna, wanda farin ciki zaka nuna a daidai wannan lokaci?
Gaskiya ina godiya ga wannan tasha ta Ansaru Da'awati Sunna saboda wannan kyauta da ta bani. Ina godiya sosai.
To masha Allah. Gaba ta ƙarshe a tattaunawa da zamu da kai shine shawara da zaka ba matasa guda ɗaya wacce za su yi riko da ita, sai kuma ka gaida mutum biyu zuwa uku insha Allah.
Gaskiya shawarar da zan ba matasan mu na yanzu da su rage zaman banza, da kuma in ka girma mutum ba wai ka tsaya kana cin zalinsa ba, kai mai abin da za ka taimake shi ka taimaki rayuwarsa. Shine shawarar da zan ba matasan mu na yanzu. Da mahaifiyata da mahaifina da 'yan uwana, sai kuma Zainab Kabir Ali.
To masha. To a daidai wannan lokaci za mu sallama da kai, muna godiya da fatan za ku koma gida lafiya. Allah ya kiyaye. To masha Allah, ga ɗaya bakon ya shigo shi ma a daidai wannan lokaci wanda muke tare da shi, Malam Usman Sufyan ko? Barka da zuwa Ansaru Da'awati Sunna a daidai wannan lokaci. To masha Allah, Malam Usman Sufyan, zan so ka yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Yawa masu sauraron mu da kallon mu, ina muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. To Malam Usman, bayan ka yi sallama ga masu sauraron mu kamar yadda al'adar shirin take, za mu so ka gabatar da kanka, tarihin rayuwarka a taƙaice, tun daga suna da karatu da aka yi na addini da na zamani da kuma shekaru da sauransu dai, tarihin da rayuwa a taƙaice.
Da farko sunana Usman Safiyanu Sani. An haife ni a unguwar Kurna, shago 9, layin Malam Ibrahim. Na fara karatun boko a Allahu Latif, na yi nursery, na fara primary 1, sannan Islamiyya ina yin Malam Musa. Daga nan muna primary 1, ba a gama primary 1 ba sai muka tashi muka tafi garin Ƙaya. Daga can na shiga Usman bin Affan na yi primary 2, 3.
Ina yin primary 3, daga nan dai sai na yi 4, na yi 5, sai muka yi wannan junior, wannan ake da suna.
Eh, common?
Muka yi common entrance. Can kuma Islamiyya muna Gadon Ƙaya, ina wannan, ina Imam Malik a Gadon Ƙaya. Ina Imam Malik sai muka dawo Rijiyar Zaki. Sai na shiga Unity, na fara JS1. JS1 na fara, can kuma ina zuwa JS2. A can Imam Malik, da na zo Gadon Ƙayan ina zuwa Imam Malik, da na zo Rijiyar Zaki ina zuwa Imam Malik.
Kana zuwa.
Ina zuwa. To ina zuwa JS2 sai na yi sauka. Na yi sauka can sai ina JS3, ina SS1, duk da haka ina zuwa. Ina zuwa Imam Malik ɗin. To a SS1 sai kawai babanmu ya ce daga nan sai lokacin har dai Allah ya sa aka gama lafiya.
To masha Allah.
Sannan shekaru na 17.
To masha Allah. To masha Allah, bayan Malam Usman ka gabatar mana da tarihin rayuwarka, za mu biyo da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, ƙalubale da ka fuskanta a ɓangaren karatunka na addini da na zamani, ko da guda ɗaya sai a bamu insha Allah.
Ƙalubalen da na fuskanta a boko shine abu guda ɗaya. Tun lokacin ni dama kowa ya san ɗan wururu ne ni. Tun lokacin ina wannan kafin na wayo, abinda muna da wata malama, malamar Zabiya ce. To gaskiya malaman nan ta zalunce ni.
Kamar yaya malama ta zalunce ka?
Ai.
Me taima?
Eh?
Me taimaka?
Ba ni kaɗai ba, ta ma zalunce mu.
A malami zalunci kuma? Eh?
Jikin mu ya gaya mana to a wajenta.
Masha Allah, tambayar da zamu maka a daidai wannan lokaci shine abin da yake faranta maka rai a rayuwa da kuma wanda yake bakanta maka rai.
Abin da yake faranta min rai a rayuwa, kawai na ga babanmu tana cikin farin ciki. To shikenan, ni wannan an ga kaza a zo ana magana ko mutum ya hantare ni. To shine wannan gaskiya abin da yake ƙona min rai. Kuma akwai abin da na tuna yake min ciwo. Shine kawai.
To masha Allah, sai kuma abincin da ka fi so a rayuwa wanda in aka baka shi za ka fi jin daɗin sa, ma'ana yana faranta maka a baka shi wannan abincin.
Yawwa, abincin da na fi so shine dambu. Ka ban dambu to ka gama mu.
Wane irin dambu to? Ai dambun kala kala ne.
Ni dambun kuskus.
To ana yin kuskus?
Eh mana.
To masha Allah.
Amma iya gidanmu.
A au kai, a iya gidan ku ake?
Mu ma muna yi.
Tambaya ta gaba shine, ka taɓa ganin wani shiri namu na Ansar Da'awatis Sunna wanda ka gan shi a wannan tasha mai albarka, ko kuma shirin da ya fi burge ka a wannan tasha ɗin?
Yawwa, ni shirin da ya fi burge ni a wannan tasha, ba zan ce ga wanda ya fi burge ni, saboda kowanne yana burge ni kuma kowanne na san shi. Bayan kuma shirin, shi kanshi malamin da yake shirin daga shi ne, ba wai daga shirin ba, shi ne yake burge ni da kuma shirin Again and Again.
To, za mu baka takarda ta girmamawa a daidai wannan lokaci, insha Allahu, kafin mu ɗora shirin. To gashi an baka takarda ta girmamawar insha Allahu ta award kenan, kamar yadda ake gani.
Na'am.
To an baka takarda ta award ta girmamawa a daidai wannan lokaci. Za mu so wace godiya za ka nuna da kuma farin ciki akan wannan takarda da aka baka?
Godiyar da zan nuna a wannan takardar da aka ban, gaskiya na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ɗau tashar nan, Allah ya sa malam ya fi haka.
Masha Allah. To a gaba ta ƙarshe a cikin tattaunawa da zamu yi da kai shine za ka ba wa matasa shawara guda ɗaya a daidai wannan lokaci, sannan ka gaida mutum biyu zuwa uku insha Allah.
Shawarar da zan ba wa matasa yanzu, to kuma mutum bai tashi ya nema ba, gaskiya ƙasar nan dai ya ga yadda take. Ƙasar ta lalace, dole mutum ya tashi ya nema ko aiki yaya yake. Mutane suna raina aiki, shi mai yake wannan ɗin gyaran takalmin nan mutane sai su dinga raina. Mutum an zo an ce mutum ya yi dinga raina shi, ya fi son kwana ɗaya kwana biyu mutum ya yi kuɗi. To rayuwa ba haka take ba, dole sai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri sosai, ka yi juriya, sannan mutum fa yake kuɗi. Duk wanda ka gan shi da kuɗinsa ba tashi kawai ya yi kuɗi ba, sai da ya haƙuri. Malam, wanda zan gaisar shi ne zan gaishe da babanmu da mamanmu, sannan zan gaishe da Malam Mustapha.
To ai, to ni za ka gaisa, to shikenan.
To masha Allah, muna godiya da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci wanda muka tattauna da waɗannan bayan Allah. Muna godiya da fatan za ku je gida lafiya insha Allah.